100 aka ba su full sponsorship. Abinda aka ce full sponsorship, wato a ɗauke maka komi da komi, tun daga takarda ta shiga wannan makaranta da ake sayarwa 10,000, da neman shi kan shi admission, a diba takardunka a ga me ya kamata ka karanta. Tun daga lokacin suka shiga wannan makaranta, Zanna yake biya musu kuɗin makaranta, kuma yake ba su tallafi na tsayawa su yi karatu, su sai hand out, su sai sabulu, su sai abinci, wanda ake ce keep up. Wannan ɗalibai tun 2022, Allah ya gwada mana wannan shekara sun ƙare su 100. Amma kamar yadda muka sani, ba za a taɓa bari a kwashe daidai ba. Cikin 100 ɗin ga, Allah ya jarabce mu da guda uku ba su samu kammalawa ba. Ita wannan magana ya kamata a sanar da ita. Amma su 97, cikin yadda Allah da muke wannan magana, Allah ya nufe su sun kammala wannan karatu, kuma sun hito da sakamako mai kyau kala-kala. Ina so in sanar da wannan gida da sauran mutane da ke sauraren mu cewa wannan ɗalibai da kuka gani ba su kaɗai ba ne a wannan makaranta, amma su 100 ɗin ga wanda Zanna shi ya ɗauki komi nasu. Sauran ɗalibai waɗanda ke Maru da Bungudu, haka ma tun wannan shekara Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu yana ba su tallafi na naira 30,000 30,000 domin su ma su ci gaba da wannan fafutuka na neman ilimi. To, abin farin ciki a nan, lokacin da hukumar wannan makaranta suka kammala tsare-tsarensu na gabatar da wannan ɗalibai, sai Allah cikin hikima ta ya kasance ɗalibi wanda yake shine overall best student a wannan makaranta a wannan shekara ya fito daga cikin wannan ɗalibai wanda zan ya ɗauki nauyi. Haka kuma ɗaliba ta farko wanda take yan nan cikin garin mu, shi wannan ɗalibi namiji yana a garin Maru. Ita kuma wannan ɗaliba wadda take ita ce overall best female student, ita kuma ta haito a nan garin Bungudu, kuma ta haito cikin wannan ɗalibai wanda zan ne ɗauki nauyin su.
A ci gaba da yunƙurinsa na tallafa ma sha'anin ilimi, ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Bungudu da Maru, Honorable Abdulmalik Zubairu Bungudu, a yau ya ƙaddamar da bikin yaye ɗalibai 100 da ya ɗauki nauyin karatunsu tun daga shekara ta 2022 a kwalejin horar da malamai da ke Maru. A yayin ƙaddamar da yaye waɗannan ɗalibai 100 waɗanda suka haɗa maza da mata da suka fito daga ƙananan hukumomi biyu da yake wakilta, an gudanar da jawabai daga 'yan siyasa mabambanta akan irin gudunmuwar da wannan ɗan siyasa yake bayarwa domin taimaka ma ɓangaren ilimi. Wanda bayan gudanar da wannan biki, an kuma yi albishir ga ɗalibai biyu da suka fi yin abun a zo a gani wajen gudanar da wannan karatu, ma'ana ɗalibai biyu ɓangaren na maza da mata waɗanda suka fi yin ƙwazo wajen yin wannan karatu, inda kwamitin ya bayyana cewa Zannan Bungudu ya ɗauki nauyin waɗannan ɗalibai biyu domin su kammala jami'a kyauta. A yayin gudanar da jawaban, waɗanda aka gayyato 'yan siyasa mabambanta waɗanda suka yi godiya ga shi wannan ɗan siyasa, musamman irin ƙoƙarin da yake yi a wannan jagoranci da yake ma al'ummar Bungudu da Maru. Su kansu waɗannan ɗalibai sun yi godiya ga Zannan Bungudu irin wannan abun alherin da ya yi masu, tare da yi masa fatar alheri, tare da nuna cewa duk inda ya sa gaba su kan suna tare da shiya. Ga dai cikakken yadda shi wannan biki ya gudana, wanda ya gudana ne a hedikwatar ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu da ke a ƙaramar hukumar mulkin ta Bungudu.
Muku maraba da zuwa wannan ɗakin taro. Kamar yadda an ka saba, idan wani abun alkhairi ya samu, a matsayinmu na Zannawa mukan taru nan domin mu nuna farin ciki da godiya bisa ga halaccin da wannan ɗan taliki yake muna. A yau ma mun sake taruwa ba don a raba kuɗi ba kamar yadda mun ka saba. Wasu in sun gane mu nan sun san kawai payment aka yi na scholarship. To yau payment ɗin scholarship ɗin da muke yi, abun da ya haifar shine mun ka taru nan don mu yi celebrate.
Wannan kuɗi da wannan tahaliki yake bayarwa domin tallafa ma karatu da tallafa ma ilimi ta kowace hanya. So wannan karo na farko da muka taru a nan domin biki da murna ta yaye ɗalibai guda 97 zuwa 100 wa'yanda ya ɗauki nauyinsu a kwalejin ilimi ta jihar Zamfara, wanda tun daga NCE 1, NCE 2, NCE 3 muka ɗauki nauyinsu, muka biya kuɗin karatunsu, muka biya wurin kwanansu, muka ba su kuɗin abinci da kuɗin sayan kati, har Allah ya ƙaddari suka kammala wannan karatu. Yau ga mu mun taru domin mu shaidi ranar gama wannan karatu nasu. A gurguje, na tsaya ne domin in yi maraba da zuwan kowa da kowa. Ba zan cika dogon jawabi ba, amma dai makasudin zuwan mu nan, muhallin shahid shine domin mu yi murna, mu nuna jin daɗi, kuma mu gode ma wannan ɗan taliki da ya ɗauki nauyin ɗawainiyar karatunsu tun daga farko har zuwa ƙarshe. Kuma akwai wasu su, akwai su FCET, akwai su Ƙaura, akwai su Assalam, akwai su Huda University, akwai su Nomadic Children. Wayannan duk suna nan tahe. Duk wayanda suka kammala karatunsu, insha Allahu za mu haɗu nan domin mu yi godiya gare su, domin sun jajirce, kuɗin da aka kashe domin a tallafa ma karatunsu ba su tafi a banza ba. Kuma insha Allahu muna da tabbacin zai ci gaba da yin haka har ƙarshen rayuwarmu, har da babu mu, har da Allah ya kawo wanda zai ci gaba daga inda ya dora. Muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya sa wannan aiki na shi cikin mizanin shi. Mu kuma Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Ku kuma da kuka yi karatu, Ubangiji Allah ya sanya mu abun albarka, Allah ya sa ku amfane shi, Allah ya sa akwai sauran rayuwa.
Ilimi da ba da tallafi ga ɗalibai, Alhaji Muhammadu Adamu Bungudu, wanda ake ce ma Ɗan Zaria, a jiya jiya tahiya ta kama shi zuwa Abuja, yake ba da uzuri da haƙuri a matsayina na mataimakin shi, ya ce in zo don Allah in wakilce shi a wannan wurin. A kafin in gabatar da jawabi na, ina son manyan baƙi su yi mana alfarma in kira sauran wannan 'yan kwamiti da ke wannan fafutuka na Zanna Education and Scholarship Committee domin su yi tonan mutane su gansu, su ga ayyukan da suke yi. Na farko zan kira Alhaji Murtala Soja, wanda shi yake shine sakataren wannan kwamiti. Bismillah. A na biyu akwai Dr. Inuwa Salisu, malami a jami'ar tarayya da ke nan Gusau, shi ma yana tare da mu nan wurin. Na uku akwai Alhaji Isa Suleiman Ruwan Ɗorowa, shi ma memba ne cikin wannan kwamiti. A na huɗu akwai mace mai kama maza, wato gidan Bungudu, tsohon permanent secretary, Hajiya Halima Muhammad Bungudu. Akwai wanda ba su samu dama ba, akwai Ashiru Hayya Maru, shi ma yana fama da ciwon ijiya, ya tafi Abuja ganin likita, Allah ya ba shi lafiya. Akwai Injiniya Ama Maru, shi ma memba ne a cikin wannan kwamiti. Akwai Hajiya Balkisu Ibrahim Bungudu, tsohon kwamishina, ita ma memba ne a wannan kwamiti. Akwai Jamilu Umar Bungudu, DG na wannan gida, shi ma memba ne a cikin wannan kwamiti. Sai ni mai magana, Aliyu Abdullahi Kwatarkwashi, Sardaunan Kwatarkwashi, mataimakin shugaban wannan kwamiti. A da wannan nake roƙon ɗalibai mu wanda muka taru domin su a nan, su 100 daga a kwalejin ilimi ta Maru, da Allah su tashi tsaye, manyan baƙi su gansu. Mutane 100 da muka gayyata, manyan baƙi, wannan ɗalibai da kuke gani su 100, cikin yadda Allah da hikima ta yi, ya ba Zannan Bungudu dama tun shekara ta 2022, tun kafin a yi zaɓe na 2023. Zanna ya zauna ya nemi shawara Da fikirar da Allah ya bashi, ya ga ya kamata shi ma ya sa hannu ya taimaka ma 'ya'ya na wannan karamar hukumar mulki guda biyu da yake wakilta a Bungudu da Maru, ya ga cewa su ma sun samu ilimi. Don haka, tare da shawarar shugabanni da mu 'yan kwamiti, aka zaɓo wannan ɗalibai, ga sunan da kuke gani, guda 100, aka ba su full sponsorship. Abinda aka ce full sponsorship, wato a ɗauke maka komi da komi, tun daga takarda ta shiga wannan makaranta da ake sayarwa 10,000, da neman shi kan shi admission, a diba takardunka a ga me ya kamata ka karanta. Tun daga lokacin suka shiga wannan makaranta, Zanna yake biya musu kuɗin makaranta, kuma yake ba su tallafi na tsayawa su yi karatu, su sai hand out, su sai sabulu, su sai abinci, wanda ake ce keep up. Wannan ɗalibai tun 2022, Allah ya gwada mana wannan shekara sun ƙare su 100. Amma kamar yadda muka sani, ba za a taɓa bari a kwashe daidai ba. Cikin 100 ɗin ga, Allah ya jarabce mu da guda uku ba su samu kammalawa ba. Ita wannan magana ya kamata a sanar da ita. Amma su 97, cikin yadda Allah da muke wannan magana, Allah ya nufe su sun kammala wannan karatu, kuma sun hito da sakamako mai kyau kala-kala. Ina so in sanar da wannan gida da sauran mutane da ke sauraren mu cewa wannan ɗalibai da kuka gani ba su kaɗai ba ne a wannan makaranta, amma su 100 ɗin ga wanda Zanna shi ya ɗauki komi nasu. Sauran ɗalibai waɗanda ke Maru da Bungudu, haka ma tun wannan shekara Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu yana ba su tallafi na naira 30,000 30,000 domin su ma su ci gaba da wannan fafutuka na neman ilimi. To, abin farin ciki a nan, lokacin da hukumar wannan makaranta suka kammala tsare-tsarensu na gabatar da wannan ɗalibai, sai Allah cikin hikima ta ya kasance ɗalibi wanda yake shine overall best student a wannan makaranta a wannan shekara ya fito daga cikin wannan ɗalibai wanda zan ya ɗauki nauyi. Haka kuma ɗaliba ta farko wanda take yan nan cikin garin mu, shi wannan ɗalibi namiji yana a garin Maru, ita kuma wannan ɗaliba wadda take ita ce overall best female student, ita kuma ta haito a nan garin Bungudu, kuma ta haito cikin wannan ɗalibai wanda zan ne ɗauki nauyin su. Akwai lokacin da aka gabatar da mashi su, ya nemi mu shawara, to mi za a yi musu? Kun san Zanna, ina kai to alheri, ina za ka alheri. Haka nan take ya ce a ba su wa'annan da suka yi na ɗaya na ɗaya ɗin nan, ya ba su kowane su naira 500,000 500, ya ce su je su gaba da wannan abu. To, wannan abun godiya ne ga shi Zanna, kuma na fatan Allah ya ƙara riƙa mashi ya ci gaba da wannan ayyuka. Abu na gaba, ya kamata manyan baki su sani, wannan kwamiti tun wannan shekara ta 2022 ake fafutuka, ake zaɓo ɗalibai na kowace makaranta a cikin wannan Najeriya wanda suke sun hito daga garin Bungudu da kuma garin Maru, ko kuma local government ta Bungudu da local government ta Maru, a inda duk ɗalibi wanda yake a jami'a, Zannan Bungudu yana ba shi 40,000 40,000 domin ya ci gaba da ɗawainiya ta karatu. Haka wanda ya hito daga polytechnic, ko ya hito daga College of Education, ko ya hito daga makarantar koyon lafiya, Zanna yana ba da kuɗi naira 30,000 30,000 ga kowane su ya ci gaba da neman karatu. Wanda duk ke jihar nan da duk wanda ke cikin wannan taro shaida ne, shekarar da ta gabata mun zaɓo ɗalibi guda 4,419. A shekara ta 2023-2024, Zanna ya kashe kuɗi naira miliyan 175. Naira nawa? Naira miliyan 175 wanda ya ba da tallafi ga karatu a wannan ƙananan hukumomi da yake gabatarwa ko kuma yake wakilta a majalisar tarayya. A shekarar da ta gabata wadda muke ciki, 2024-2025, mun zaɓo ɗalibi guda 5,819. Kuma wannan ɗalibai, kamar yadda na ce, akwai waɗanda ke karatu a jihar Bauchi, akwai waɗanda ke karatu a jihar Niger, jihar Kaduna, kai duka jihohin Najeriya, har wanda ke Lagos. Amma a bisa ƙaddara Allah sun hito daga wannan ƙananan hukumomi na Bungudu da Maru. Su ma a wannan shekara da muke ciki wadda ta gabata, Zanna ya kashe kuɗi miliyan Miliyan 250 aka gabatar da wannan ayyuka. Ko wannan muna idan muna sauraron kafafen watsa labarai, mun gani shekaran jiya jiya nan aka gabatar mashi cewa akwai bayan Allah wanda suke sun kasa biyan karatu a jami'ar tarayya da ke nan Gusau, wajen su 260. Zanna ya ce a tambayo kuɗinsu. Kuma abin mamaki, wannan ɗalibai sun hito cut across Nigeria, ba wai 'yan Bungudu ne ko 'yan Zamfara, akwai wanda ke 'yan Benue, akwai wanda ke 'yan Abia, amma Zanna ya ce duka ɗalibi yaro na kowa ne. Su kansu nan take aka biya kuɗi miliyan 30 da dubu 872 da aka yi. So wanda a gurguje, manyan baki da sauran duk mutane da ke wannan ƙasa tamu ta Najeriya da jihar Zamfara, ya kamata mu gane cewa wane ne mai son mu, kuma wane ne cewa lalle idan yaƙi ya zo shi zai riƙa mana. Wannan bisa kujerar da yake ciki, mun sani ya yi rawar gani wanda yake ya mafi wannan ƙaramin kujera da ke gare shi. Don haka ya zama kira gare mu 'yan Najeriya da sauran mu da ke wannan fata, mu ci gaba da yi mashi addu'a, Allah ya bashi wannan abubuwa da ake biɗa na alheri, Allah ya sa ya riƙa abu cikin mutunci, kuma ya zama a kujerar da yake biɗa ta gwamna, Allah ya bashi ita, kuma Allah ya sa ya zama alheri ga wannan ƙasa. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.
Wannan somin taɓi ne al'umma sun ka fara gani na shi wannan ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu, Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Dama ita siyasa ba abin da kake so za ka yi ma al'umma ba, me al'umma da kake wakilta suke buƙata shine siyasa. Ba ka je kai ta bankaura ba na wasu abubuwa na ra'ayinka, su kuma al'ummar da kake wakilta ga abin da ya sha masu kai. To Zannan Bungudu sai ya dibi abin da al'umma ke so, wanda ya amfani gare su, shine ya kai aiwatarwa a waɗannan wakilci da yake na waɗannan ƙananan hukumomi. Alhamdulillahi, alherin Zannan Bungudu ba ga waɗannan ƙananan hukumomi ya tsaya ba. Wani alheri ko mu da ke nan a Bungudu tare da shi, sai dai mu zo mu cimma mutane bakin gidajenmu sun zo su yi muna godiya. Idan sun kai godiya, mu ce dama muna da labari, don mun san da aikinsa ne wannan aiki na alheri. Don haka ina kira ga 'yan siyasa, musamman waɗanda ke wannan jiha tamu ta Zamfara, su yi koyi ga wannan bawan Allah. Idan ana samun irin su, to ƙasa za ta yi kyau, kuma ko wannan matsaloli da ke muke fama da su na tsaro, mun san da yadda Allah za a samu sassauci. Zannan Bungudu ya taɓa ko'ina. Zannan Bungudu ilimi ne, gina makarantu ne, gina masallatai, gina kamfuna, ɗaukan mutane aiki, yi masu hanya su samu aikin yi. Wannan shine al'ada ta wannan tahaliki namu. Don haka muna addu'a Allah ya yawaita mana irin su a wannan jiha tamu, amma arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗai. Daga ƙarshe muna addu'a Allah ya kawo muna zaman lafiya a wannan ƙasa tamu mai albarka Najeriya da jihar Zamfara da ƙananan hukumomin mulki namu guda 14 da ke wannan jiha. Muna godiya ga duk wanda ya zo na, Allah ya saka mashi da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Samun ingantaccen wakili. Don haka muna kira, kamar yadda mai gida na Algon na ƙaramar hukumar mulkin Bungudu ya ce, ƙalubale ne ga sauran 'yan siyasa zaɓaɓɓu, don in za a bi irin tsarin da mai girma Zanna ka yi, to sai kowa kwanta ya huta. Don haka muna miƙa godiya a madadin ƙaramar hukumar mulkin Maru ga mai girma Zannan Bungudu bisa ga ɗawainiya da ƙoƙari da yake muna.
Ta kowane ɓangare ko kuma 'yan makaranta a wannan da wannan gudunmawa da mai girma Zanna ya ba da, muna fatan alheri kuma Allah ya sa alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan sallama, na tsayu a nan a madadin shugabana, shugaban kwamitin tafiyar gidan Zanna, Honorable Bashar Bello Auki, da ne miƙa jinjina ta musamman ga mai girma ɗan majalisar tarayya mai kula da ƙananan hukumomin Bungudu da Maru, wakilin ilimi, wakilin saka annuri a huskokin al'umma, wakilin mata da matasa, wakilin samar da sana'o'in hannu domin dogaro da kai, Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, the Chief Mayegun of Ikare Akoko Kingdom, wanda ya yi namijin ƙoƙari a fannin ilimi da ina da yaƙini ba Bungudu, Maru ba ko jihar Zamfara, arewacin Najeriya kakaf baya da tsara a wannan hauji. Domin da irin wannan hoɓɓasa, shekarar da ta gabata ofishin sakataren gwamnatin tarayya da majalisar tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaba Tajudeen Abbas PhD suka karrama shi a matsayin wakili mahi ƙwazo daga yankin arewa maso yammacin tarayyar Najeriya. Ba daɗe ba na wakilci mai girma ɗan majalisa a garin Kaduna, inda muka karɓi wata karama ta musamman da ƙoƙarin da yake mai ilimi, in ji wata cibiya ta nazarin horar da kimiyyar albarkatun ruwa ta tarayya, inda suka ba shi lambar girmamawa a bisa gudunmuwar da yake baiwa ɗalibai. Bayan mun dawo, mun sanar da mai girma Zanna sako daga wannan makaranta cewa wannan makaranta suna HND, suna diploma, suna certificate, kuma suna harkoki na horar da gyaran na'urorin da suka shafi sarrafa albarkatun ruwa. Ya ce insha Allah za a rubuta ma wannan makaranta cewa za a ɗauki nauyin ɗalibai waɗanda za su karanto certificate, su karanto diploma, su karanto HND, su kuma karanto dabaru na skills acquisition akan gyaran boreholes da sauran na'urori na samar da ruwan sha. Don haka muna sanar da al'umma cewa in Allah ya yarda wannan tsari yana nan tafe, kuma ofishin mai girma ɗan majalisa zai ɗauki nauyin waɗannan matasa da kuma ɗalibai da za su koyo wannan dabaru. Zan yi amfani da wannan dama in ƙara sanar da al'ummar da suke nan cewa duk wanda yake ƙaramar hukumar mulkin Bungudu da Maru, to shi ko ba a faɗi ba sunan shi arzika. Domin na ji wata uwa daga Zuru tana cewa kowace mace tana son ta haihi ɗa irin Zanna. Don haka ɗalibai, wannan ba baƙon abu ba ne gare ku, wannan magana da wannan baiwar Allah ta yi, domin ko kowa bai gani ba, ku kun gani a ƙasa. Duk wanda yake nan a matsayin babban bako ya shaidi abin da muƙaddashin shugaban wannan kwamiti ya karanta. Kuma da haka, idan ban manta ba, satin da ya gabata ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta karrama mai girma Zanna da lambar yabo ta wanda ya fi kowa tallafa ma ɗalibai a shekarar da ta gabata. Idan ana biye da kafafen sadarwa na zamani da kuma na gargajiya, an ji shekaran jiya kamar yadda Alhaji Ali Manaja ya faɗa cewa mai girma Zanna ya ceto wasu ɗalibai sama da 200 daga barin karatunsu a jami'ar gwamnatin tarayya da ke garin Gusau. Bari mu ɗan kauce mu koma layin siyasa. Na sami labarin wani magidanci ya shigo cikin gida yana tashi yana ce mata ta yi, Wai yaron ga yaushe za a yi makaranta? Mata ta dai ta ƙyale shi. Ya yi ta haushi, saura ka ɗaya buge ta, ta ce, in faɗa ma da za a yi makaranta? Ya ce i. Ta ce sai ran da ka koma siyasar Zanna ta APC. Domin shi ke ɗaukar nauyin ɗalibai, shi ke biya masu makaranta, kuma ƙarshen wata ya bi su da wani abu a matsayin kuɗin cefane a makaranta. Haka ne ko ba haka ba? To haka ɗalibai, yanzu kira zuwa gare ku. Zanna baya da kowace irin buƙata zuwa gare ku, illa ku tashi tsaye dare rana ku yi mashi addu'a. Zanna ya shiga zukatan ku ɗalibai, ya shiga zukatan talakawa, ya shiga zukatan mata. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu abin da ya rage, ku tashi da daddare lokutan da Allah yake karɓa addu'o'i, ku yi ma Zanna addu'a. Masu amincewa su ce Zanna ne, Allah ya saka musu soyayya Zanna cikin zuciya, su ce kai mu da mun ban Zanna. Don haka aiki ya rage gare ku ɗalibai. Kuma in kun koma gida, ku gaya ma iyayenku mata suna cikin waɗanda Allah ke jin kunyarsu, in sun yi addu'a yana karɓawa. Don haka Zanna abin da ya biyo ku yanzu shine addu'a. A madadin mai girma shugaban wannan kwamiti da kuma mai girma Zanna, muna yi maku addu'a. Wannan karatu da kuka yi, Allah Ubangiji ya sa ya amfane ku, ya amfani al'ummar musulmi. Kuma shi da ya yi, muna mashi addu'a. Da mu da muka zo muka shaidi wannan taro, Allah ya sa mu yi musharaka cikin lada, a mu samu rabo gobe kiyama, mizanin mu ya yi rinjaye na ayyukan alkhairi. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iyaka dai shi shugaban wannan Zanna Bungudu Education Scholarship da makarabansu gaba ɗai, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato a madadin ita jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, ya zama wajibi gare mu mutunta shi wannan jagora mai wakiltar Bungudu da Maru, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, domin wannan aiki na ilimi da ya ɗauko da kwamitin shi, aiki ne wanda a babba, wanda gwamnati na son shi, kuma waɗanda ba su da gwamnati ma suna son shi, domin harka ce ta ilimi. Harkar ilimi, duk wani abu da kuka ga ya taso ya tarbare na tsaro, to ina tunanin rashin ilimi. Idan mutanen nan suna da ilimi na addini da na boko, to wani abu ko an ce ka je ka yi shi, ba ka yi shi, domin ka san ya saba ma addini. To haka mai girma Zannan Bungudu, a madadin jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, ko yaushe muna jinjina mishi da kuma godiya ta musamman bisa ga aikin alherin da idan za a kwana a yi a kwana, to ba za a iya bayyana ayyukan da mai girma shi a karamar ƙasa da arzikin man fetur, shi ne Zannan Bungudu Kuwait. Ita Kuwait karama ce, amma akwai arzikin man fetur. Wannan suna ya samo asali ne daga jam'iyyar APC. Kuna kiran shi Zanna alheri, kuna kiran shi Zanna agaji. To ita jam'iyyar APC ta mai da shi ya karamar ƙasa da arzikin man fetur Kuwait. Iba aka yi karewa. To alhamdulillahi, ban san iya wakiltar shugaban jam'iyyar APC ni ba a wannan gari na Bungudu da Maru da ma wasu sassa, domin shi Zanna Bungudu ya zama Zanna Global. Don haka kuma yana mutunta jam'iyya. To shi yasa ko shi zo a wajen aikin alheri shi, to zan ce kada Allah ya tsaye nan. Kuma duk abin da ya zama alheri ga Zanna Bungudu, Allah ya bashi, matakin jiha, matakin ƙasa. Na ƙara maimaita, duk abin da ya zama alheri ga Zanna Bungudu Abdulmalik, to Allah ya tabbatar mashi da shi. Wayannan ɗalibai da ya biya wa wannan makudan kuɗi, to abin da za ku yi, sai ku taya Zanna Bungudu da addu'a. Kuma ko yaushe ku yi tunanin wanda ya dibi rayuwarku, don duk wanda ya dibi harkar ilimi, to ya dibi rayuwarku ne. Shi mutum an kace ya taso, komi girman shi, idan ba shi da ilimi, to kallon shi da ake yi. Duk yadda kake son ɗanka, abin da kake so ya samu ilimin addini kuma ya samu ilimin boko. To da zarar babu ilimi, to komai na iya faruwa. Don haka zan ƙara cewa a madadin jam'iyyar APC da shugabanninta, Suna ƙara godiya ta musamman bisa ga wannan namijin ƙoƙari da shi Abdulmalik ya yi ga waɗannan yaran matasa, ya kashe maƙudan kuɗi. Shi ma wannan kwamiti na Zannan Bungudu na ilimi ya zama wajibi mu jinjina mishi, domin mutane ne masu hazaƙa, masu ilimi, masu nazari, masu tunani ko masu amana. Domin in ₦1000 Zanna ya aje masu, to za su kashe ₦1000. Kuma idan aka ce ai bincike kuma za a sami kuɗin na yadda ya ba da su, to haka zai samu su. Haka ala kulli halin, duk wani mai son Zannan Bungudu da ƙungiya da gwamnatoci da duk kowa kowa, to sai ya ga cewa kamar jihar Zamfara babu wanda ka aikata alheri da Zannan Bungudu. Ni haka nake gani, don da wuya a yi sati ɗaya ba kira jam'iyyar APC ba ta zo ta wakilci wani taro, kuma taron gana alheri, ko na ba da jari, ko na ba da ilimi, ko na ba da lafiya, ko na ba da ruwan sha, ko na and others dai, ga sunan dai ba iyaka. To abin da muke so da Allah a tashi tsaye da ya Zannan Bungudu addu'a. Mu dai jam'iyya jimillance Zannan Bungudu yana karama mu, domin duk abin da zai yi shi ya rubuta takarda ya aika ma jam'iyya ta jiha. Ni kuma daga Abuja sai shugaban jam'iyyar APC ya bugo waya ya ce a tabbatar da an ji halarci taron nan da Zannan Bungudu zai yi. Don haka muna godiya ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Kuma shi ko mai girma Zanna ɗan agaji, Zanna alheri, 'yan ƙaramar ƙasa da arzikin man fetur, kada Allah ya tsayin nan. Abin da ya samu ba mu cika zamɓani ba, jam'iyya ce. Yadda kake son mu wuce gona da iri ba mu, sai dai bai fata alheri, dan kowa namu ne, kowa da kowa. Butun lokacin gaman a 19 ne da sai mai shanu za a gyara insha Allah, 19 ne. Abin da ya sa kaji sai mai shanu a cewa butun lokacin gaman 17 minutes, to kamar yadda takwara na faɗi, rijiya ce ba.
Ta Gusau Local Government. Uwayen ɗalibai da ɗaliban da anka biya ma makaranta last year da ɗaliban da anka biya ma makaranta wannan shekara, na miƙe ne in ba da saƙon godiyarmu zuwa ga mai girma Right Honorable Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Baya ga 'yan Maru da Bungudu, next masu yawa su ne local government ɗin Gusau. So muna godiya bisa ga wannan karimci da aka yi ma local government ɗita ta Gusau. Ina ƙara godiya da ba da wannan saƙo ga ta hannun shugaban jam'iyya. Saƙo ne na musamman wanda ina fatan isar da shi zuwa ga Zanna. Bayan haka, su kansu steering committee ina ba su wannan saƙo. Kwamitin education, ina ƙara jinjina gare su bisa ga wannan aiki da suka yi. A jiya na kira wani babban mutum a Federal University Gusau, nike tambaye shi cewa baya ga Zanna, wane ne ya yi kowane biya ma ɗalibai makaranta? Ya yi shiru, sai ya ce mani a baya ga jagora babu wani mutum guda wanda ya fi Zanna biya ma ɗalibai makaranta. Na ce to alhamdulillah, wannan abu ya man daɗi, da jagora da Zanna da uba ne da ɗan shi. Muna ƙara godiya gare su duka baki ɗaya. A kamar da na ce, a madadin uwayen dukkanin ɗaliban nan da aka biya ma kuɗin makaranta, Allah ya saka ma Zanna da mafificin alkhairi. A kwamitin education, irin ƙoƙarin da kuke ta yi, Allah ya saka muku da alkhairi. A yan steering committee, muna ƙara jinjina gare su bisa ga ƙarfafa mashi da kuke yi a duk lokacin da zai yi wani aikin alkhairi. Muna ƙara godiya, kuma insha Allah za mu rubuta takarda ta musamman mu zo mu gabatar zuwa kwamitin education don a isar da shi zuwa ga Zanna. Muna ƙara godiya. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Da manya-manyan mutane, ɗalibai na Bungudu waɗanda aka yaye karatu, kuma muka zo ya taya su murna, da duka 'yan media gaba ɗaya, masu yaya Zanna da security gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Suwaka.
To da farko muna yi wa Allah mai kowa mai komi, mai iko akan komi da kowa.
Muna nan ne tare.
Ya ba mu iko muka zo muka halarci wannan bagire mai tarin albarka, bagire na alheri, bagire na alheri da ake Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya amana da suwaka. Ko kai za a gidan da sai ayi da.
Muna godiya da shi kan shi mai girma Zanna, wanda alherin da ya yi na biya wa waɗannan bayan Allah waɗanda yawancin su gaskiya marayu ne da kuma masu ƙaramin ƙarfi. An zaƙulo su, aka biya musu karatu, alhamdulillah, suka jajirce suka kammala karatunsu.
Wannan nasara. Muna godiya da Zanna da wannan abin da ya wa'annan bayan Allah. Kuma muna roƙon wannan yaran, Ubangiji Allah ya sa ya da Zanna ya muku. Kuma ya mai girma Zanna ya muku. Ku tabbatar kun yi koyi da shi, kuma ku kai lokacin da za ku yi. Muna muku wannan addu'a, muna muku wannan fata alheri. Alhamdulillah, yanzu ciyaman party ya ba da sanarwar cewa lalle waɗanda suka yi tsara overall best student kenan da mace namiji, alhamdulillah, za a biya muku karatu har university. Ina kira ga sauran ɗalibai kuma, insha Allah na sani sannan ba zai yi kasa a gwiwa ba. Za yi ce NCE kun fara kuma alhamdulillah ina fatan wannan karatu zama mai amfani mai albarka gare mu da al'umma baki ɗaya. Sannan zan miƙa kyakkyawar godiya ta musamman da san APC da sun jagoranci da wakilci na Bashir Idris Taka, sarkin mota, wanda yake ko da yaushe an haɗu da insha Allah zai zo ya wakilci mai girma da shugabanci. Allah ya saka muku da alheri da biyayya shugabanci, kuma don Allah ya saka godiyarmu da wannan ƙoƙari da ake yi. Da kuka riƙa wannan bawan Allah, kuma yana tabbatar muku cewa koyi ne da ku da shawarwarin ku da karrama ku da godiya da kuke mai idan ya yi shi ke ƙara mishi azama, saboda kowa yana son a gode, domin ko Allah ya ce shi na azizun haka. Kuma muna godiya ƙwarai ga shugaban kwamiti na tafiyar da wannan gida na mai girma Zanna.
A madadi da abokan karatuna, muna miƙa cikakkiyar godiyarmu ga educational committee da kuma na scholarship da kuma malaman da na yi iyakacin ƙoƙarinsu a kan mu. Muna miƙa godiyarmu sosai sosai. Sannan shi Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, gaskiya ba mu san da wanda baki ko da wace kalma za mu fuskance ku mu ce ku isa muna da saƙo mu gare ba na wajen ganin cewa Allah ya nuna mana wannan rana. Kamar yadda muka riga muka fara karatunmu yau, Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa Allah ya samu kare cikin koshin lafiya, ya san mai wannan sako na godiyar mu. Kuma za mu da kai da addu'a da fatan alkhairi, ganin cewa akwai inda ya dosa a rayuwa ta yi. To tsakani da Allah, ni dai ban san irin wata gudunmawa zan ba Zanna ba da addu'a. Kuma ta ko'ina insha Allah mu muna da cikakkiyar yaƙinin cewa alkhairi na biye da Zanna ta ko'ina, saboda alkhairi ne shi ke ne bai san iya inda zai tsaya ba. To don haka mu kan mu ba mu san inda za mu tsaya ba wajen ganin cewa mun raka shi da addu'a da fatan alkhairi sosai sosai. Sannan hakikanin gaskiya muna cike da farin ciki sosai ganin cewar wannan jagora, wannan jigo, wannan abu alfahari ya hito daga yankin Zamfara. Shi kadai ya tsaye tsayin daka wajen ganin cewa ta kowane ɓangare bai tsagaita ba, bai tsaya ba. Ta ko'ina kwamiti na yawo, ta ko'ina kuɗi na yawo, ta ko'ina ana ba da lokaci bila adadin bil haƙƙi da kuma gaskiya wajen ganin cewa ya nuna cewa shi jagora ne ta kowane fanni. To al'ummar jihar Zamfara, gaskiyar magana, ko ba iya Bungudu kake ba, ya kamata a ce da an ce Zanna ka ji tamkar mahaifinka an kawai, ganin cewa mutumin kirki ne, mutum ne abin alfahari, mutum ne abin nunawa, mutum ne wanda ya cika cikakken jigo, wanda ya zama jagora, wanda ya zama abin alfahari ga kowa da kowa. Ni na san cewa duk wurin ga inda aka ce Zanna, wallahi har cikin zuciyarka sai ka yi murna sosai sosai. Ba wai iya ga yan midiya ba, ba wai ga iya ga yanne ba, ba wai ga ɗalibai ba, ko ina kake, wallahi Zanna abu alfaharin ka ne, abun godiya ne. To ya za ku ji cewa a ce mu a cikin garin Bungudu a ce Zanna, wallahi sai kai shi, saboda jin za kai kamar an ce yayanka ko mahaifinka. Don haka abokaina, don Allah ina so mu riƙa wannan bawan Allah da addu'a da fata alkhairi dare da rana. Na gode.
A graduated student from Zamfara State College of Education, Maru, under the sponsorship of Honorable Abdulmalik Zubairu Zanna. All praises be to Almighty Allah that make us to witness this wonderful occasion, which is the day of our graduation ceremony. We are now an NCE graduate, and we make it inshallah. Honorable Zanna Bungudu He is not only a sponsor to us, he is a father, a guider, a father to an orphan and vulnerable people. We pray Almighty Allah to continue bless him, guide him, he and his entire family. May Allah reward him with Jannatul Firdaus. Thank you.